Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Fatima Yazid Rabi'u, CEO Pyrax Glam. I'm a home-based makeup artist. Na koyi makeup ne a Tubeless Makeup School. Na yi both beginners class and upgrade class duk a Tubeless Makeup School. So bayan na ɗan fara ne da iyawa da na samu daga wurin Tubeless, daga nan sai na processing na kuma wurin Ramis Beauty Lounge, inda na ƙara ƙwarewa a wurinta, na yi master class, na ƙara yin kuma upgrade class a wurinta. So yanzu haka, kamar yadda na faɗa a farko, ina zama a Jigawa State ne, amma ba inda ba ma zuwa muna yin aiki. Har ga Allah zan ji babu daɗi. Saboda me? Na ɗauki lokaci na, na yi iya bajintar da zan iya yi a fuskar ki, na ga kin yi kyau, kuma ni ina ganin kamar ke kin yi kyau, amma kuma kwalliyar ba ta yi miki kyau ba. To zan iya in baki haƙuri, ko in ce ya ma zama dole in baki haƙuri tunda ban gamsar da ke ba, a'a, ki yi haƙuri. Amma kuma lokacin da zai ɗauka a sake miki wani makeup yana da yawa. Za ki iya jira ne? To tunda na yi miki amfani da kayana na miki makeup, to yanzu ba zan ce ki bani kuɗi duka in sake miki ba. Zan ce to mu raba asara ne. Ki biya rabi, in ya so rabi ɗin ba sai kin biya ba. Yanda zai zama na yi miki justice, ni ma at the same time kuma na yi wa kaina justice. Idan hakan still bai miki ba, to kuma sai dai ba sai ya za a yi. To abin da ya ja ra'ayina nake so na zama makeup artist da farko shine, dama ni tun can ina da zeal ɗin makeup a raina gaskiya. Ina bala'in son kwalliya. Dan lokacin ina ƙarama ma, in an mun wanka an shirya ni, mamanmu idan bata ja mun wannan jagiran na ganta da baƙi ba, zan ce mata gaskiya ni ba inda za ni, ba zan fita ba. Ko kuma a sa mun wannan jan bakin da ake sawa kan takiri. Most mutane ma yanzu nakan sa a status ina a gaggani hotuna na ina yarinya, an yi min jagiran nan an ja min jan baki. To gaskiya tun ina ƙarama ina son makeup. So kuma da na girma nake ganin abun, ina yin following abubuwan a Instagram haka, wani lokacin in duba a YouTube in ga makeup ɗin ana yi, tun ina gwadawa jagiran nan ba ta fita a hankali a hankali, daga baya har na zo na samu labarin Tubeless Makeup School. Tunda a rediyo gaskiya na ji, kwatsam na ji ana tallar za a koyar da ɗalibai makeup a wuri kaza lokaci kaza. Muka je, babana ya min registration, har na zo na yi class ɗin makeup, wanda har gobe ina alfahari da shi, because wani abun idan mutum bai je makaranta ya koya ba, duk wani sani da zaka same shi through internet ba sani ba ne, idan ba za a maka shi one on one, one on one ka gani ba. So physical class is very important, shi yasa ma na je na yi, wanda kuma har gashi yanzu muna inda muka kawo yanzu. Gaskiya akwai limit, dan adam dole zai gaji. So gaskiya da na kan iya yi wa mutane biyar kawai sai in ji na gaji. Amma yanzu ta kai ta kawo da zan yi wa mutane takwas ma ban gaji ba. Wani lokacin ma har 10 ba. Ba na ma iya realizing na yi wa mutane 10 makeup. Kuma time ɗin da speed ɗin da nake yi, za ga wani bai fi 25 25 minutes ba each, ko kuma 30 30 minutes. At least sai za a achieve abin da ake so. Kuma I'm available to travel. Ba inda ba na zuwa gaskiya. Duk inda zan je, in an gayyace ni makeup, zan je na yi makeup kuma zan dawo. Ina yin casual makeup, bridal makeup da kuma special casual, dukkan su na ƙware a kai. Yanzu haka ma ina processing ne in je in koyo creative makeup a Lagos, saboda kun san can ne matattarar creativity. So idan mutum ya je can ya koyo, sai ya zo ya baje haja kawai a yi. Eh to gaskiya zai yi ma wahala idan ba wai you are taking your time sosai ba, ka nutsu, idan ba client ɗin da suke jiran ka. Dole in kana sauri za ka ɗan yi wani mistake. So for example, akwai mistake ɗin da na ɗan taɓa yi, matar fara ce, sai na sa mata foundation ta mata duhu. Amma kuma tunda na riga na yi attending school kuma an gaya mana yanda ake yi a correcting mistake, common mistake a makeup. So instead in saka mata powder da take da duhu again, sai na saka mata powder da take haske don ya yi neutralizing both Ainihin fuskar tata da kuma wuyanta da kuma kwalliyar dai gaba ɗaya ya zama ya fita ba a ga bambanci ba. Wanda shi kanshi client ba ma zai san kayi mistake ba, tunda kai kake aiki ba kuma ka san mistake ɗin da kai. Gaskiya muna entertaining client ɗinmu. Saboda idan aka ce ko da yaushe aiki aiki ne, ba ɗan wasa da dariya, ba ɗan cin abu a baki, ai kaga an samu matsala. So gaskiya ni da ma an fara zuwa wurina, abin da zan karɓi mutum hannu biyu biyu shine abu na farko da zan fara yi. In kawo maka ruwa mai sanyi, tunda ta iya yiwuwa daga rana kake, ka sha rana ka gaji, to akwai ruwa mai sanyi da zaka sha ka jiƙa maƙoshinka ka ji daɗi. Mukan ajiye alawa ma gaskiya, saboda alawa nan tana da matuƙar muhimmanci. Ta iya yiwuwa ka jima ba ka yi magana ba, ka san idan baki a rufe yake ba ka magana, shi ma baki yana wari. Akwai wanda kuma naturally bakinsa haka yake. So both kai da ni za mu ɗauki alawa mu sha, tunda idan na zo yi ma jagira, kusancin da ke tsakanina da kai ta iya yiwuwa numfashin ma da kake shaƙa shi nake shaƙa, amma ka ga wannan alawar, at least the flavor, atmosphere ɗin ma zai mana daɗi, ni zan ji daɗin aiki da kai, kai ma za ka ji daɗin aiki da ni. At the end of the day dai baki baya wari, an samu abu da ake buƙata. Gaskiya ina da su da yawa, ina da role models da yawa. Da farko dai Tubeless su suka fara fito da ni, so gaskiya ina alfahari da Tubeless Makeup School. Sannan kuma akwai Ramis Beauty Lounge, ita ma ina alfahari da ita saboda ita ta jawo ni jiki, ta nuna min cewa ƙwarai da gaske zan iya yin abin nan. So jajircewa da ƙwarin gwiwa na samu ƙwarai da gaske daga gurinta. Akwai ƙawayena ma da dama wanda su ma suna bani ƙwarin gwiwa, kamar su Dogaras Glam, Marax Glam, su Miss Glam, suna nan dai da yawa wanda sunansu idan na ce zan lissafa za mu iya cinye lokaci. Za a iya ziyarta ta a shafina na Instagram, Fyrax Unique Glam, a tsakanin kowanne akwai underscore. Sannan kuma phone number ta 08096723814. Wannan number ina WhatsApp da shi, at the same time in ka kira ni za ka. Fata na zuwa Tubeless Makeup School shine ina fata yau za a wayi gari a ce duk wata jiha da muke da ita a faɗin jiha, a faɗin Najeriya, ya zama akwai branch na Tubeless Makeup School. Wannan shine babban fata da zan yi wa wannan studio.